Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya san gobe? Babi na 16. Haushi ne da takaici suka cika shi, ganin yacce ta yi kwalliya kuma ta fito har kusa da gate a haka, ba tare da ta yi lulluɓi ba. Ya yi mata kallon nan nasa da ta tsana wanda ya saba yi mata, hakan ya sa ta tuna a yacce ta fito, ta yi saurin shigewa cikin jama'a ta ɓace wa ganinsa. Tana zaune cikin baƙinta Sumayya ta shigo ta ce, "Anty, ki je in ji Yaya." Sai ta ji maganar bambaranƙwai, gabanta kuma ya faɗi ta ce, "Yana ina?" "Yana cikin gadin." Ɗakinta ta shiga ta sake fesa turare sannan ta lulluɓe mayafinta. Tun da ta nufo lambun zuciyarta ke dukan uku-uku. A haka har ta cim masa. Yana tsaye ya goya hannunsa a baya, ya juya wa ƙofar shigowar baya. Ba ta san yacce aka yi ya gane ta shigo ba, don gurin gaba ɗaya grass carpet ne, bare ta ce ya ji takun tafiyarta ne. Sai ji ta yi ya yi gyaran murya. Gyaran muryar sai ya zamo kamar ya yi mata lugudan guduma a ƙirjinta. "Mai ya fito da ke harabar gida babu lulluɓi?" Shiru ta yi muryarta na ɗan rawa ta ce, "Ka yi haƙuri." Ya ɗan ɗauke wuta na ɗan lokaci kana ya juyo da azama, kar mai shirin waftar wani abu. Hakan ya sa ta yi tsammanin duka zai kawo mata. Ta yi baya da sauri cikin tsautsayi ta taka wani dutse, sai kuwa ya taɗe ta ta yi baya luwu zuciyarta na bugawa da sauri, don ta gama sadaƙarwa sai ta sha ƙasa. Sai kuma ta ji ta jikin mutum. Aliyu ne ya sa sunƙilelen hannunsa ya tallafe ta. Ta buɗe idonta da ta lumshe tana jiran ta ji ta ta sha ƙasa, sai ga idonta cikin nasa ya tsuke mata fuska. Kana ya ce, "Meye haka, tashi." Ta yi azamar zare jikinta tana cewa, "Ka yi haƙuri." Sai ya harɗe hannunsa a ƙirji ganin yacce duk ta bi ta daburce. Ya bi gashinta wanda ya bi wuyanta ya dawo kafaɗarta ta dama da kallo. Lace ɗin ya zauna mata caras-cas, ya bi lafiyayyiyar fatarta chocolate. Ya ɗan ɗauke kansa ya bi gefensa da kallo yana jan tsaki a fili, sai da ya gama shan ƙamshinsa sannan ya ce, "Ina da baƙi, da me da me kuke da shi a kicin?" Cikin dai rawar muryar ta ce, "Akwai sinasir, masa, fankaso da miya, fried rice, sai white rice da miya." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Cikin sweet a ba mu sinasir da masa, sai a haɗo da white rice." Ta ce, "To." Har ta juya ya ce, "Hi." Ta ɗan waigo idonta na kallon ƙasa ya ce, "Idan mun kawo ki yi knocking kawai ki bar su a bakin ƙofa." Ta gyaɗa kai ta wuce. Bayan isha'i gidan ya daɗe ba kowa sai Anty Hafiza da Farida. Su ma suna gama kintsa mata ko'ina suka turare shi, sannan suka yi haramar tafiya. Godiya ta yi musu mai yawa su kuma suka cika ta da nasiha. Ta rako su tana ba wa Anty saƙo. "Don Allah ki kawo min 'yan biyu tun da kika kai su gida yaye Anty mun ƙi karɓo su. Ta ce yayanku ma mita yake amma shekaran jiya mun yi waya da Mama sun kusan dawowa insha Allah." Da haka suka rabu ta dawo ta koma bedroom ɗinta, ta haɗa ruwan wanka wanda ya wadata da turarukan wanka. Bayan ta fito ta shirya kanta cikin wani lafiyayyen material kalar gaiduwar ƙwai wanda aka yi masa ado da ƙyalli silba da ratsin fari kaɗan-kaɗan. Shi ma yana ɗaya daga cikin ɗinkunan da aka kawo mata jiya. Riga ne da siket amma waɗannan sun kama ta sun fito da shape ɗinta sosai. Tana gyara kayan kwalliyar da ke kan madubin nata ne ta ji guɗar 'yan kawo amarya. Jikinta ya saki ta zauna bisa dressing chair. Tana kwance bisa kujerar ƙaramin falonta. Agogon bango ya kaɗa ƙararrawar ƙarfe 10 ta yi. Ajiyar zuciya ta yi ta gyara kwanciyarta. 10:22 ƙarar intercom ta tada ita, daga ɓangaren Aliyu ne. Hakan ya sa ta fahimci haɗa su yake son yi, kamar yacce al'ada ta tanadar. Gabanta ya tsananta faɗuwa. Cikin natsuwa ta sake feshe jikinta da turare. Ta lulluɓe mayafi a lallausan gashin kanta, wanda bata ɗaura ɗankwali ba da sallama ta tura ƙofar falon. Su biyu ne suka amsa, amaryar na tsaye gaban firij tana ciro ruwan roba da lemu, yayin da gogon ke hakimce bisa kujera two-seater. Shigar jikinsa ta yanzu ta bambanta da ta ɗazu, duk da dai babbar riga ce yanzu ma a jikinsa ta shadda milk colour. Ya ajiye babbar rigar a hannun kujerar da yake kai. Salima ta ɗan zuba wa Fadila ido na 'yan sakanni sannan ta ɗauke kai. Ta ɗauki plate saman firij ɗin ta ɗora kayan Fadila ta samu one-seater da ke gefensa ta zauna. Salima ta janyo center table ɗan madaidaici gaban Aliyun ta ɗora masa, ta tsiyaya masa, ta ajiye ta koma kusa da shi kan kujerar da yake kai ta zauna.
Fadila ta saukar da idanuwanta ƙasa tana cewa cikin ranta, "Ni kaɗai ce ba ni da irin wannan damar. Me ya sa, mai ya sa Aliyu Na kusan samo ta da ƙarfin zuciyata, insha Allah." Muryarsa ta jiyo yana faɗin, "Ke fa muke jira ko?" Shiru na 'yan mintuna sannan ya ƙara cewa, "Ya yi miki kyau." Ya ajiye wayar. Salima ta ce, "Kawai ka ƙyale ta, ni na gaji barci nake so na yi." Fadila ta ɗago kai suka haɗa ido sai kuma kowacce ta ɗan saki fuskarta. Fadila ta ce, "Sannu amaryarmu." Ita ma da ɗan murmushin a fuskarta ta ce, "Sannu, kuna lafiya?" A taƙaice Fadila ta amsa mata da lau. Ta ɗan saci kallonsa, shi lemunsa ma yake kurɓa, idanuwansa na kan ƙofa. Banko ƙofar aka yi aka shigo. Samira ce sanye da baƙar doguwar riga babu ko alamar hoda bisa fuskarta, sai ɗan kwalin atamfa da ta ɗauro a kanta, wanda ta yi masa ɗaurin ture ka ga tsiya. Ta kama ƙugu tana cinno baki gaba ta ce da Aliyu, "Ga ni." Wani banzan kallo ya jefe ta da shi sannan ya ce, "Ga gurin zama nan ko ina idan kuma bai miki ba," ya nuna mata ƙofa da hannu. Sai da ta ƙarewa ko'ina kallo sannan ta nufi kujerar da Aliyun ke kai kusa da shi a ɗayan side ɗin ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana girgiza ta. Harara Salima ta maka wa Samira, ita ma kuwa ba ta yi jinkiri gun ramawa ba, ta ja tsaki sannan ta ci gaba da jijjiga ƙafarta. Hararta Aliyu ya yi ya kalli ƙafar da take jijjigawa, ta fuskanci abin da yake nufi, kuma ta san ba magana zai yi mata ba, don haka ta sake zumbura bakinta, sannan ta sauke ƙafar tata. Godiya ya fara yi wa Allah sannan ya ɗora, "Dukkaninku a ƙarƙashin ikona kuke, kuma tsarin Allah ne shi ya tsara hakan kamar yacce yake da ikon tsara rayuwar kowanne bawa nasa, to na gode masa akan duk yacce ya yi da tawa rayuwar." Daga nan ya ɗora da yi musu gargaɗi da jan kunne, sannan ya tunasar da su tsarinsa na zama a ɓangarensa. Mai girki ta biyo shi. Salima ta kanne masa ido ta ce, "Dear, ni dama na san da wannan tsarin naka tuntuni, sai dai kawai ya zamanto kamar tunasarwa a gare ni." Murmushin shi ma ya mayar mata ya ce, "Yes." Zuciya ta kawo wa Samira iya wuya, sai da ta tanka. A banza ai, wai talaka ya girmi sarki. Dolen mutum yanzu shi ne ƙarami ko ya ƙi ko ya so. Cikin fusata Salima ta ce, "Ke ni fa ba da ke nake ba, ban gayyatar irin ku a zancena, don ni idan ban da ƙaddara ma ba ki kai matsayin ma ki zama kishiyata ba wallahi, don ko 'yar wanke-wanken gidanmu ta fi ki kwarjini." Sai kuwa Samira ta nuna ta da yatsa ta ce, "Don kutumar uban mutum ya ƙara gaba mana, don ni ɗuwawu ce dole a zauna da ni, zama daram wallahi." Sai suka so su kacame, cikin wata gigitacciyar tsawa Aliyu ya dakatar da su sannan ya ce, kowacce ta ɓace masa a gun, ba za su haddasa masa ciwon kai ba. Haka kawai Salima ta miƙe ta shige bedroom ɗinsa. Samira kuwa ta fice tana gungunin a ƙyale ta, wallahi ta ci uwar mata. Ita kuwa Fadila abin nasu tsorata ta yi, don ba ta taɓa ganin faɗan kishiyoyi ba, hasali ma ba a taɓa yi wa Umminta kishiya ba. Gidansu daga ita sai Farida sai Muhammad, ko a tsakaninsu ba faɗa suke yi ba. Don haka tun ma kafin ya kammala ba da umarnin su fice ɗin ita tuni ta riga su fita, yana juya lamarinta a ranshi. Ransa a ɓace ya shiga ɗakin, duk yacce ta so lallashinsa ya yi banza da ita, ta san halinsa tun ba yau ba, kuma ba ta manta da shi ɗin ba, don haka da ta ga ya yi banza da ita yana shirin shiga wanka sai ta ƙyale shi, sai da ya fito yana shirin kwanciya sannan ta langaɓe a jikinsa tana ba shi haƙuri. Ya ɗan kalle ta ya basar sannan ya ce, "Matuƙar kika ce haka za ki dinga biye mata kuna yi a cikin gidana, to na rantse babu wacce zan saurarawa a cikinku. Idan ban da raini ma a gabana." Ta sake marairaicewa tana cewa, "Allah na lura ita wannan kanta na hayaƙi ne, ba kamar ɗayar ba. Babu ruwana da ita. Su aure min mijin kuma su ce ba zan yi kishi ba." Shi sai a lokacin ne ma ya tuna da Fadila, bai ma san sanda ta fice a ɗakin ba, don sanda yake yi musu jawabin kanta yana sunkuye ne, sai ya tuna rana shigen irin wannan da ya haɗa su ita da Samira.
Ba wanda ta kula a ranar ma, shi ko Samiran har ta wuce ya kau da wannan ya ce mata, "I'm telling you, in dai kina son zama da ni cikin kwanciyar hankali ba za a ƙara ba dear." Ganin yacce ya ƙi sakin jiki da ita ya sa ta dinga masa wasu abubuwa wanda suka sa ala dole ya ajiye fushinsa, abinka da dama wanda yake cikin wani hali. Nan ya ba da kai bori ya hau aka tuno da tsohuwar zuma. Don Salima dama idanuwanta a goge suke ta wannan ɓangaren. To haka shi ma Aliyun yake, dalilin da ya sa Saliman ma ta kasa auren kowa kenan, ta yi ta naci har sai da ta dawo masa.
Cikin kwanakin, amarci kawai ake ta ɓallewa a gidan. Salima wayayyiyar gaske ce, koda wane lokaci tana manne da AS Maitama. Samira kuwa ta kasa tsaida hankalinta gu guda. Yi wa Salima ita da Aliyu laɓe kuwa ya zamo mata kamar ibada. Mintuna kaɗan sai ka hango ta tana ta safa da marwa tsakanin sashinta da na Aliyu. Fadila baiwar Allah, lissafinta ya fi ga kwanakin da za ta soma shiga ofis da kuma ranar da za ta zamo ita ce ranar girki a gare ta. Kwana 3 kenan da tarewar Salima, Fadila ta soma zuwa aikinta, ya kama ranar Laraba. Shiga ta yi ta Hausawa, atamfa ce ɗinkin riga da zani wadatattu, yayin da ta yi lulluɓi har kanta cikin yalwataccen mayafi, komai nata cikin kamala yake da natsuwa. Haka nan halittarta take kamar wata babbar mace, duk da shekarun nata ƙanana ne. Ta buɗe sabuwar motarta fara dal wacce ba ta taɓa shigarta ba sai yau, ta zauna a sit ɗin zaman direba ta kunna ta, ta wana ta sosai sannan ta sauke hannunta daga kan key ɗin, ta haɗa tafukanta ta soma addu'a. Sai da ta gama tana shirin tasar motar ta tuna da handbag ɗinta da ta manto kan gadonta, da sauri ta buɗe motar ta koma ciki. A hanyar dawowa ne suka yi kaciɓis da shi, kasancewar ta gefensa ne za ta wuce ɗin, sai ta yi tsammanin bai ganta ba don haka ta ɗauke kanta cikin sauri ta wuce don ta kusan makara. Ta ajiye jakar a sit ɗin baya ta sa hannu za ta kunna motar, ta ji an janye hannun gami da zare key ɗin. Ta ɗaga kai ta bi shi da kallo, bai ko kalle ta ba ya zagayo sit ɗin mai zaman banza da ke kusa da ita, ya zauna sosai sannan ya maida ƙofar ya rufe. Ta ɗan sunkuyar da kanta ya ɗan kalle ta sannan ya basar, don ya lura kamar al'adarta ce hakan. Ya taɓe baki cikin muryar nan tasa ta isassun maza mai cike da izza ya soma ce mata, "Ko banza a ƙarƙashin mulki da ikona kike, saboda haka ya kamata ki nemi izinina idan kina son aikinki." Ya ɗan ƙara tsuke fuska, duk da yawancin lokuta haka fuskar take, ya ɗage kafaɗunsa sannan ya ce, "I don't know why aka wani tsiri yin aikin bayan ban gaza komai a gidana ba." Ya ɗan sha ƙamshi sannan ya ɗora, "Firstly, ya zama dole kanki shiga ta kamala idan kin tashi fita, sannan ban lamunce da yawace-yawace ba. Abu na gaba, kada ki kuskure na ganki da namba ɗin wani ƙato a waya ko receiving call. And last one kuma mafi girma wanda zai iya causing losing ɗin aikinki, mu'amala da maza. Kada ki ɗauki damar da na baki na fita aiki lasisi ne da na baki da za ki dinga ganin kina da right na yin duk abin da kika ga dama. Take note." Yana ƙoƙarin ficewa ta ce, "Insha Allahu zan kiyaye." Duk da ranta a ɓace yake da irin dokokin da yake kafa mata, da ita a karan kanta ai ta san ya kamata. Bai ce komai ba ya cilla mata key ɗin ya ja ƙofar ya fice, ya tafi abinsa. Ta miƙa hannunta ta rufo ƙofar sannan ta bi bayansa da kallo. Yanayin yacce yake taku kamar zaɓar masa inda zai taka ake. Ranta babu daɗi ta ja motar ta fice a gidan. Yanayin motar yana da daɗin tuƙi, hakan ya taimaka mata wajen dawo mata da walwalarta. A hankali temper ɗinta take sauka, sai ta ɗora da faɗin "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin" cikin zuciyarta. Da haka har ta ƙarasa gidan rediyon Freedom, don can ta fi sha'awa, amma duk da haka akwai wasu private ayyuka da za ta dinga yi da Express Radio ɗin. Yanayin yacce ta samu karɓuwa ya sake sa mata interest a kan aikin sosai. Su biyu ne kawai a ofis ɗin, ita da wata Fauziya, kusan za ta yi sa'a da Fadilan, amma ita tana da yarinya ɗaya Iman. Fauziya shekararta 3 da soma aiki da tashar. Sosai Fadila ta ji daɗin samun Fauziya da ta yi wayayyiya mai faran-faran da son jama'a, duk da ita ma miskila ce. Wunin ranar ta yi shi ne tare da Manajin Darakto da wasu ma'aikatan, tana arranging ɗin ayyukanta, ciki har da tsara sabbin shirin da suka ƙirƙiro, wanda za a fara gabatar da shi a sabuwar shekara.
Wanda ita ce mai gabatar da shirin, da taimakon Fauziya ta sake fuskantar yacce abubuwa suke, duk da dama ta san da wasu lokacin attachment ɗinta. Kwana biyu ta yi tana tsara komai, ta maida kanta busy sosai, ta hana kanta sukuni, hakan ya sa ba ta da wani lokaci na tunani. Da ta koma gida ta yi wanka ta yi sallah sai ta samarwa kanta abinci simple ta ci, sai kwanciya. Idan da wuri ta dawo kuma takan yi tilawar Alƙur'ani. Tun da dama ta jima da kammala haddarsa, tun lokacin da ta yi kandi. Idan ta gama ta ga tana da wani lokacin sai ta ɗauki wani aikin da zai taimake ta a ofis ta yi ko ta yi amfani da laptop ɗinta ta yi research na wasu abubuwa masu muhimmanci. To masu saurare, bari mu.